الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. صلى الله عليه وآله وسلم في الآخرة والأولى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu yammacin yanzu ranar Lahadi ce, 5 ga Ramadana, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, hijira tana shekara 1447, daidai da 22 ga watan biyu shekara ta 2026. Wannan shine kasat na huɗu daga cikin jeriyen giyar kasusuwan karatun 38 fa'ida fil ashr al-awakhir wa lailatul qadr na Fadilatu Sheikh Muhammad bin Salih al-Munajjid, Allah Maɗaukaki ya saka mashi da alheri. Wannan littafi ya ƙunshi fa'idoji 38 game da goman ƙarshe na a watan Ramadana, dararraki da goman ƙarshen da kuma dare na Lailatul Qadar. Wannan kasusuwa ɓangare ne na biyu na karatun littafin fa'idojin da suka ƙunshi Lailatul Qadar. Mun yi karanta waɗanda na goman ƙarshe cikin kasusuwa 15, tun daga fa'ida ta 1 zuwa ta 15 wanda suka shafi Lailatul Ashrul Awakhir. Wannan kuma daga na 16 su kuma game da Lailatul Qadar. Allah ka samu dace. Za mu tashi fa'ida ta 21. Malam ya ce Lailatul Qadari takunu fil ashril awakhir min Ramadan fil witri minha wa tatanaqalu bainaha, fala taqtasu bi lailatin muayyana fi jami'il a'wam. Malam ya ce Lailatul Qadar, shi wannan dare na Lailatul Qadar, takunu fil ashril awakhir, yana kasancewa ne a goman ƙarshe min Ramadana, a na watan Ramadan. An gane, watan Ramalana. Fil witri minha, a goman ƙarshen, watakan amaran kwanaki ɗin, kwanaki da suke mara a goman ƙarshe. To Lailatul Qadari tana kasancewa a mara daga cikin su kwanaki 10. An gane, 21 da biyu a 21 da uku da biyar da bakwai da tara. An gane ko? To wannan a shine. To da haka kwanaki da suke dararrakin da suke odd nights, odd numbers, mara. Malam ya ce amma tattare da haka wa tatanaqalu bainaha, su dararrakin sukan samu, sukan juya, sukan sauya. Da haka fala taqtasu bi lailatin muayyana, shi daren bai keɓanta ga wani dare guda ɗaya ba ayyananne cikin darurrukan mara. Tana Lailatul Qadr tana cikin goman ƙarshe a waɗanda suke mara. An gane? To amma waɗanda suke mara, Lailatul Qadari akan samu jujjuyawa, wannan shekarar ta zama a wannan, misali wannan shekarar ta kan iya kasancewa 21, wani lokacin tana iya sauya ta zama 29. An gane? Shi yasa malam sai ya ce don haka bai keɓanta da me da wani dare guda ɗaya ayyananne, a'a, sukan jujjuya, takan faffaɗo ne a ɗaya daga cikin watakan A kwanaki 10 ɗaya daga cikin wanda daren da yake mara. An gane? Fi jami'il a'awam, a dukkanin a shekaru. Da haka babu wata shekara dukkanin Lailatul Qadr da zai zo, duk wani Ramadana, babu wani dare a cikin darakin da suke mara, babu wani dare wanda yake watakan ayyananne wanda Lailatul Qadr ta keɓanta ga wannan daren ne kaɗai take, a'a, tana jujjuyawa. An gane? Malam ce faqad takunu fi amin lailati 27, Lailatul Qadr tana kasancewa a shekara na dare 27, wa fi amin akhar, a wata shekarar daban, lailata 21, Lailatul Qadr tana kasancewa dare na 21, wa fi akhar, a wani watakan wani shekara daban, lailata 23 aw ghairiha, yana kasancewa tana fadawa a watakan dare na 23 da waninsa. Kama fil hadis, kamar yadda yake a hadisi, annabi Allah ya daɗin tsira da aminci a garshi da mutan gidansa ya ce faltamisuha fil ashril awakhir, ku lalabi ku nemi ita Lailatul Qadar a goman ƙarshe, fi witrin, a goman ƙarshe a darrakin da suke amara. An gane? Malai ajiye lamba ya ce rawawul Bukhari, a Bukhari ya rawaito wannan lamba ta 2036, wa Muslim, Muslim 1167. Da haka a goman ƙarshe ne annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce amara. To da haka bi keɓewa ga wani dare guda. Malam ya ce fa'ida ta 22, yustahabbu taharri lailatal qadr fi sab'il awakhir fa hiya arja min ghairiha. Malam ya ce yustahabbu, an so, taharri lailatal qadr, lalibe da neman shi dare na Lailatul Qadr, fi sab'il awakir, a goma, a kwanakin a watakan bakwai bakwai ɗin ƙarshe. An fi so menene a bakwai ɗin ƙarshe, a daren menene a goman ƙarshe. Amma watakan menene a goman ƙarshe ɗin, to kwanaki watakan menene goman bakwai ɗin ƙarshe, afwan, a goman ƙarshen ma a kwanakin da suke mai bakwai ɗin ƙarshe, to an menene fahiya. Mala ya ce a bakwai ɗin ƙarshe ar shi ne menene arja min gairiya, an kafa fata da samun mai Lailatul Qadr ta afka a bakwai ɗin ƙarshe sama da mai a wannan. An gane? Li hadis, domin hadisin araru iyakum qad tawaqa'at fi sab'il awakhir. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce na gani a watakan menene an nuna mun ko na gani a mafarkinku cewa ita dare na Lailatul Qadri ya faɗo ne a goma a watakan bakwai na ƙarshe. An gane? To saboda wannan hadisin annabi Allah malam sai yake cewa tunda menene annabi sallallahu alaihi wasallam yana magana ya gani an nuna masa a mafar cewa ita Lailatul Qadr ta faɗo ne a bakwai kwanaki na goman bakwai, fon baki na ya saba da faɗin goman ƙarshe, a kwanakin bakwai na ƙarshen. To malam sai ce an fi fata da tsammani. An gane? Wannan fata ne da tsammani, amma yadda al'amarin yake kamar yadda malam ya wannan, to kuma kamar yadda annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi a hadisi muka karanta yanzu cewa a nema a goman ƙarshe, a goman ƙarshe a mara. To da aka wannan kawai shine wannan. Kuma kamar yadda malam ya ce abin yana jujjuya ta tanaqalu. To menene a zai wannan hadisin annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan shekarar Watakan abin ya faɗo ne a cikin bakwai na ƙarshe, to da haka sai wannan magana, da haka sai a tattara hadisan kaf gabaki ɗaya. Ai akwai kuma hadisin da na ina yawan magana shi, wanda menene a hadisin Bukhari ne ko Bukhari da Muslim, wanda al-Imam bin Wahid al-Maqdisi ya kashi a Umdatul Ahkam Sugara a Kitabus Siyam a babi na Lailatul Qadar, wanda kuma me abin ya faru kuma me a daren 21. An gane? Faman kana mutaharriha, duk wanda zai lalibe ta ya nemi daren, falyataharraha fi sab'il awakhir. To lura da wannan hadisin, mala ya ce to da haka sai ya lalibe ta, ya binciki, ya zage dantse, ya nemi daren a kwanaki bakwai na ƙarshe. Fi riwayatin li Muslim, mala ya ce a wani riwaya ta Imamu Muslim cewa iltamisuha fil ashril awakhir, shi kuma Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce ku neme ta, ku lalibe ishi daren Lailatul Qadar a goman ƙarshe. Fa in da'ufa ahadukum aw ajaza, idan ɗaya daga cikin ku yayi rauni ko ya gaza, fala yuglabanna ala sab'il bawaqi, to amma kada ya bari watakan raunin ko gajiyawar ta galabaice shi a watakan kwanaki bakwai da suka rage, kwanaki a cikin goman, to kada ya bari gajiyawar da raunin su galaba a kansa ya wajen menene a kwanaki bakwai da suka rage. An gane? Mala ya ce rawawul Bukhari, Bukhari yawa ta rawaito lamba ta 2015, wa Muslim, Muslim kuma 1167 da 65. Mala ya ce wa sab'ul awakhir, kwanaki bakwai kuma da wannan hadisan lafuzabi da suke magana kwanaki bakwai na ƙarshe, Mala ya ce tabda'u min lailati 23 aw 24. Waɗannan kwanaki bakwai na ƙarshe suna farawa ne daga dare na daren 23 ko kuma daren 24. Me yasa malam ya ce ya kawo 24, wanda kuma kaga 24 ba mara ba ne? To za mu ji dalili akan haka, saboda wani asari na sahabi, Allah ya daɗin yadda a gare shi. An gani? Mala ya ce ala khilafin bainal ulama, a bisa saɓanin da yake tsakanin a watakan malamai game da ƙidayar goman watakan kwanaki bakwai na ƙarshe, kwanaki bakwai na ƙarshe. Malai aji lamba ya ce yanzu mutum ya duba Lata'ifal Ma'arif, ya duba wannan littafi, safha shafi na a 195. An gane? Fa'ida ta 23, malam ya ce arja autari sab'i takunu fiha lailatul qadar, lailatu 27 min Ramadan. Malam ya ce arja awatir saba, watakan dararrakin da suke aka fi fata da sa ran a samuwar lailatul qadari shine mai autari sab'i, watakan dararrakin da suke mara a goman ƙarshe. An gane? Dararrakin da suke mai autar, watakan waɗanda suke mara a sab'i na goman ƙarshen, takunu fiha lailatul qadar, to wannan aka fi fata da saran samuwar lailatul qadar goman bakwan ƙarshe mararsu. Mala ya ce shine mai lailatu 27 min Ramadan, watakan a fa'arja autari sab'a. Mala ya ce arja autari sab'i, watakan an rinjayar da witirin daren da yake mara shine daren bakwai.
An gane? Bai ce al-awakhir ba, afwan jama'a. Arja autari sabi'i, watakan an fi rinjaye da sa ran mara na bakwai, watakan dare da yake na mara, watakan daren bakwai, watakan 27, wanda mai takunu fi Lailatul Qadr, wanda daren Lailatul Qadr zai kasance shine lailatu 27 min Ramadan, daren 27 na Ramadana. Mala ya ce wa huwa mazhabu kathirin min as-sahabati wal ulama, wannan shine mazhabin watakan mafi yawanci daga cikin sahabbai da malamai, ko kuma wa huwa mazhabun, wannan mazhabi ne kathirun min as-sahabati wal ulama, da yawa daga cikin sahabbai da watakan malamai, rinjaye da fatan da sa ran me karkata a kan dare na bakwai, watakan na daren 27. Malam ya ce min hubuna Abbasin radiyallahu anhuma, daga cikin sahabban akwai watakan Ibn Abbas, sahabi Abdullahi dan Abbas, Allah ya daɗin yadda a gare shi da mahaifinsa. Wa kana Ubayy bin Ka'ab radiyallahu an, wanda kuma har ta kai Ubayyu dan Ka'ab, Allah ya daɗin yadda a gare shi, ya halifu ala zalik, yana yin rantsuwa akan haka ko game da haka. Wa yaqulu, yana cewa wallahi alladhi la ilaha illa huwa, ina mai rantsuwa da Allahn da ba abin bautawa bisa cancanta da gaskiya sai shi, inna hala fi Ramadan, lalle wannan daren yana watan Ramadana ne, yana Ramadana ne. Ya halifu ma yastathni, yana yin rantsuwa ba tare da yin togaciya ba, ma nan nafiya, wata kan bidun istithna, yana yin rantsuwa ba tare da yin togaciya ba. Wa wallahi, kuma ina rantsuwa da Allah, inni la'alamu ayyu lailatin hiya, kuma ni na san wani dare ne ita, na wani dare ne ita. Ya ce hiya lailatul lati amarana biha Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama bi qiyamiha, ita ce shine daren da annabi manzan Allah, Allah ya daɗin tsira da aminci a gare shi da mutan gidansa, ya umarce mu da tsaya mata da sallah da ibada. An gane? Shine daren da ya umarce mu maraya shi da sallah, maraya shi da ibada, daren da ya umarci mu da mu tsaya mushi da ibada da watakan sallah da tsayuwa. An fahimci kamar yadda wannan ɗin yake ko? To da haka sai ke cewa hiya lailatu sabihati 27, watakan dare ne na safiyar a bakwai a 27. Watakan al'amarin ya wakana shine kullum ne abin da nake rinjawayawa, duk wani malami ko sahabi da zai wannan to yana bayyana abin da ya faru ne na zahiri na waƙi'i, kamar yadda menene saɓaninsa ya faru ya waƙi'i. To idan ya zama yawaitar 27 ya faru, to sai ya zama mai hakan ya fi faruwa, ko kuma da yawa waɗanda Allah ya nuna musu suka ga alamar ta kasance a daren 27. Da haka mai ba ƙarya suka yi ba, kuma daidai wa hukalawun sun ba da labarin abin da ya faru ya afko. To amma kamar yadda na sha shekaru ina wannan, kuma malami wannan abin yakan juya, an gane, yakan wannan shine har yanzu abin da nake a kai na fi gamsuwa da shi. Ma da aji lamba ya ce rawawu Muslim, Muslim ya rawaito lamba ta 762. Da haka sahabi ya ba da labari Ubayyu bin Ka'ab, Allah da ne da a gare shi, shine Lailatul Qadr ta dace da wannan a dare na 27. Wannan shine wallahu ta'ala alam bi thawab.
An gane ko? Malam ce wa thabata an Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhuma, kuma ya tabbata daga sahabi Abdullahi dan Abbasin, Allah daɗin yadda a gare shi da daɗin yadda a gare shi da mahaifinsa, cewa annar rajulan, wani mutum, atan nabiya sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya zo wajen annabi, Allah daɗin tsira da aminci a gare shi da mutan gidansa. Faƙala, mutumin ya ce, ya nabi Allah, ya annabin Allah, wannan shine ladabin sahabbai, inni shaykhun kabirun alil, ni watakan tsoho ne na manyanta, kuma akwai larura tattare da ni, ban da lafiya, ƙoshin lafiya. Mutumin ya ci gaba da cewa ya shiƙwa alayyal qiyam, sallar dare, dogon tsayuwa, an gane, yana mun wahala, yana mun wuya. Fa'amurni bi lailatin la'alla Allah, ya manzan Allah, ka yi mun umarni, ka yi mun nuni da wani dare wanda da kyakkyawan fatan da sa ran cewa menene Allah mai yuwaffiquni fiha, Allah zai datar da ni da ita, lilailatul qadar, ya kasance ya datar da ni da ita da dare na lailatul qadar. Qala, sai annabi, Allah ya daɗin tsira da aminci a gare shi da mutan gidansa, sai ce alayka bisabi'a, ina maka nuni, ina maka umarni, ka yi ƙoƙari ka dace da me, da ta bakwai. An gane, wata kan kai ƙoƙari ka raya wata kan dare na 27. Wannan hadisi wata kan rawawul Imamu Ahmad, Imam Ahmad ya rawaito lamba ta 2021 da 2149, wa isnadu ala sharɗin Bukhari, kuma sharaɗin isnadin yana bisa sharaɗin al-Imam al-Bukhari, kama ƙala al-Hafiz bin Rajab fi Lata'if al-Ma'arif, kama yadda Imam al-Hafiz Ibn Rajab al-Hanbali ya faɗi a cikin littafin Lata'if al-Ma'arif, safha shafi na 199. Me kuma zan ce game da wannan hadisin shine menene ta yi menene Allah ya bayyana wa manzansa sallallahu alaihi wa sallam wannan shekarar za ta kasance mai 27. Wannan shine dai abin da na wannan, Allah dai ya sa mu dace da aka al'umma dai a raya, amma menene wannan shine Allah ka sa dai mu dace da daren. Wa thabata fi hadithin akhar, malai ce kuma ya sake tabbata a wani hadisin daban cewa me manzon Allah, Allah ya daɗin tsira da aminci a gare shi da mutan gidansa, ya ce man kana mutaharriha, duk wanda zai nemi wannan daren ya lalibe shi, yake neman daren da lalibarsa, falyataharraha lailata 27, ya nemi daren a ya lalibe shi a dare na 27. Wannan dai shi ma dai ta yi annabi menene cewa menene an nuna masa wannan dai shine daren da haka ya magana akan wannan lokaci ɗin. Shi kuma shine duk watakan ba shine ni na tattara hadisan ne, wasu sun yi magana menene akan 10, wasu magana akan witiri, an gane, wasu kai magana a bakwai na ƙarshe, wasu kai magana a daren ƙarara. To wani zai ce ai duk waɗancan suna iya zama menene ala umumihim ne, an gane, alal mutlaq, amma wannan na 27 ya zame ya yi taksisin wancan am ɗin, ya yi mene, ya taƙayyidin wancan mutlaq ɗin, an gane. Wannan mutum yana da fuska, ita kuma wacce menene yana da fuska, wata kan menene jam'ul ahadis aula min ihmal ahadihima, an gane, tattara da hadisai ya fi mai ai wurgi da ɗaya daga cikinsu. Ni abin da nake ganin wallahu ta'ala alam, an gane ko. Da haka wannan malam ya ajiye lamba ya ce rawawul Imam Ahmad, Imam Ahmad ya rawaito lamba ta 4807, wa sahahahu Muhaqqiqul Musnad, kuma wanda ya ta haƙiƙin Musnad, to watakan menene ya yi, watakan ya inganta hadisin. Watakan wannan magana malamin mu Sheikhun Al-Albani rahimahullah yana inkarin watakan in suna tuhuma ga tahqiqi, wai tahqiqi ko wannan, to sai su kima ambatan watakan tahqiqin ko kuma wannan, wallahu alam. Watakan dai wannan magana dai ga ta nan. Malai ce warwiya fi ta'ayiniha bi hadhihi laila, an rawaito hadisai sun zo aka rawaito wanda ya ayyana ya bayyana ƙarara game da wannan daren. To an rawaito hadisai waɗanda suka bayyana suka ayyana cewa wannan shine daren, watakan dare na 27. Ahadithun marfu'atun kathira, hadisai marfu'ai daga Annabi, Allah daɗin tsira da aminci a gari da mutan gidansa da yawa. Lakin malam ya ce sai dai kaunuha lailata 27, kasantuwar samun ta da saran fatan daren na Lailatul Qadr ya zama dare na 27, huwa amrun galib, shine al'amari wanda yake mafi yawanci, abu haka ya fi faruwa, shine galibi. Walaisa da'iman, amma ba abu ne wanda yake da'imi. Kun ga makaranta, ba abu ne wanda kawai ko da yaushe haka yake, ba abu ne wanda yake dawwamamme. Fasahihu, abin da yake ingantacce, anna lailatul qadari, ishi dare na lailatul qadar, tatanaqalu fil ashr al awakhiri min shahri ramadana, yana watakan samuwa ne da afkawa a goman ƙarshe na watan Ramadana. Wannan ita ce magana. Allah maɗaukakin sarki ka samu dace. Fa'ida ta wannan ita ce magana da take a kamar yadda malam ya ce abu ingantacce. Wannan shine abin da nake gani, wallahu ta'ala alam bi thawab. An gane wa ilayil marjur wal ma'ab. Fa'ida ta 24, malam ya ce la yajuzul ihtilafu bi lailati 27 ala annaha lailatul qadr aw takhsisu hadhihi laylata bi'umratin yu'taqadu laha fadlun khas. Mala ya ce shari'a kenan, sunna kenan, tafarkin daidai. Duk da wannan shine aka fi rinjaye, hadisai da yawa marfu'ai sun zo suna ayyana daren. To da haka mala ya ce tare da haka la yajuzul ihtilafu bi lailati 27, ba shi halatta yin watakan wani biki, wani taro na musamman da watakan dare na 27, ala da cewa annaha lailatul qadar, wannan shine dare na lailatul qadar. Yadda mutane mu suke, sai ka ga daren watakan wani dandazo ake, wani taruwa ake ta musamman. Aw takhsisu hazihi laylata bi umratin, ba ma iya ibada ba ko sallah ko ibadu, mala ya ce ko keɓe daren da wata umara, yu'taqadu laha fadlun khas, da mutum zai kudirce daren da wata falala ta musamman. Falailatul qadar, mala ya ce shi dare na lailatul qadar ghairu majzumin bi annaha fi lailati sab'i wal 20, ba abu ba ne wanda yake tabbatacce. An gane, shi lailatul qadar ba ghairu majzumin, ba abu ne wanda yake tabbatacce bi annaha fi lailati sab'i wal 20, cewa lalle yana dare na 27. Walau juzuma bi zalika, idan da ya tabbata game da kasantuwa dare ne na 27, in har ya tabbata cewa lailatul qadar dare ne na 27, fala yajuzu takhsisuha bi ihtilafin aw umratin. To ko in ma ya tabbata cewa dare ne na 27, to tare da haka bai halatta ba A keɓe daren da sallah da ibadu ko da wasu wannan addu'o'i na musamman ko wani dandazo da taruwa, bai halatta keɓewa ba. An gane? Fala yajuzu takhsisuha, bai halatta keɓe daren ba, bi ihtilafin, da watakan wani taro na taro, aw umratin, ko kuma watakan umara, yin watakan umara. An gane? Wannan shine dai kasadinmu ya wannan biyan bashi ne. A jiya ban samu na wannan ba saboda wani uzuri. Allah ka sa har na ɗauka ma ba zan yi karatun ba saboda yanayin jiki da mura da makoshi. Allah madaukakin sarki ka sa ya zame mana kafara. Allah ka biya mana bukatu. Allah ka ba mu ikon raya dare da ka samu dace da Lailatul Qadr. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Barakallahu fikum. Alhamdulillahi rabbil alamin.